Sannan sai saura ta Mukhtar a Kufa, shi ma sai ta fara, shi kuma shekara ta 66. Wa qiyamuhu bi qatl Husayn, shi kuma duk ya kashe makasan Husayn. To haka saura take fara idan al'amarin al'umma ya lalace, abubuwa suka taɓarɓare. Abinda muke jin tsoro a ƙasar nan kenan. Abinda muke tsoro a ƙasar nan kenan. Muna jin tsoron abin da ke lalle muna kwana da tunanin wannan, saboda an kai ta inda mutane za su ɗauka kansu mataki. Kowace ƙabila ta ware ta ɗauki makamanta, kowane mutanen gari kowane su ɗauki makamai, har ma a rasa da wa ake faɗa. Idan ƙasa ta tashi lalacewa, abin da ke faruwa kenan. Kuma muna ganin ta ganin alamu suna tasowa yanzu na irin wayan nan, kuma can aka nufa. Ƙwace na gaya muku, can aka nufa. Mutane za su ɗau makami su kare kansu, saboda gwamnati ba ta iya kare kanta. In kuma aka yi 'yan sandan jihohi, kila da su za a yi ma 'yan sandan jihohi. Ka sana ta magana za a yi 'yan sandan jihohi ko? To kila da su za a yi, da su da talakawa. Ba 'yan sanda kuke buƙata ba, ba sojoji kuke buƙata ba. Akwai sojoji, akwai 'yan sanda masu training ƙwararru. 'Yan sandan Najeriya, jami'an tsaron Najeriya ƙwararru ne da shaidan Majalisar Ɗinkin Duniya. Kayan aiki suke buƙata da training, a cire munafukai daga cikinsu masu yi wata ƙasa aiki, saboda akwai wanda su wata ƙasa suke ma aiki, double stand. Sojojin wata ƙasa ne, 'yan ƙasa ne, amma sojojin wata ƙasa su ne wata ƙasa aiki. Ana zargin akwai su a cikinsu sosai. In ba haka ba kuwa, ba kuna buƙatar 'yan sanda ba ne. In ba haka ba fa, to za ku sannan ku yi ma talakawa abin da suke so. Ku ba talakawa ruwan sha, ku ba su ilimi, ku ba su wutar lantarki, ku ba su aikin yi, ku ba su jari. Idan ba haka ba fa, musamman matasan nan daga shekara 15 ko 20 kawo ƙasa zuwa shekara 8, 9, su suka fi yawa. To nan da wasu 'yan shekaru kaɗan, wayannan sunansu timing bomb. Wayannan matasan masu shekara 5, 15, 20, 25 sunansu timing bomb. Bomb ne da ke jiran a taka shi ya tashi. Kuma in ya tashi, da suwa zai tashi? Da ku zai tashi. Ku zauna ku yi tunani, ku ga ya za ku warware wannan matsala ne, ya za a taimaki mutane. Uba yana neman ‘ya'yan shi sun fi ƙarfinsa saboda bai iya ba su abinci, bai iya ba su ilimi. Yana aiki, albashin shi ba ya sassa. Yana da jarin miliyan 50, yanzu bai da miliyan 5. Ga 'ya'ya sun girma, suna son aure, maza da mata, suna son gidan zama. Yana aiki ya gama, ba fensho, ba gratuity, ya samu da ƙyar ya biya basussuka, ya koma shi kenan. Tun da dama mutum ya aje aiki, ba abin da zai tsira da shi daga bashi sai furfura, shi kenan. Daga bashi sai furfura, su kaɗai zai tsira da su. Ba 'yan sandan jihohi za ku yi ba, gyara za ku yi. Ku ba mutane aikin yi. Iyayen nan da kuka tozarta su, kuka wulaƙanta su, kuka haramta musu sana'a, kuka haramta musu aikin yi, ku ba su aikin yi, su kwakwafa muku waɗannan timing bomb ɗin, duk su warware muku wannan timing bomb ɗin. Babansa na juya 'yan miliyoyi, yana 'yan sana'o'i, ya jawo shi kusa. Yaushe zai je wani abu? Yaushe zai je wani abun da ba daidai ba? Amma ku ƙyale mutane suna ta ragaita, ba ku damu ba. Sai da bom ɗin ya tashi, to zai tashi da ku. Duk dai kuma ba ku son a faɗa muku gaskiya, amma gaskiya kenan.